Babu dalilin zaman Abdul Jabbar a kurkuku, in ji Sheikh Zakzaki. Shugaban 'yan Shi'a na Najeriya, Sheikh Ibrahim Zakzaki, ya aika wa gwamnati zazzafan saƙo akan lamarin Abdul Jabbar, inda malamin ya ce shi dai bai ga dalili ba, bai ga hujja ba, bai kuma ga abin da yasa za a ci gaba da tsare Abdul Jabbar a gidan yari ba. Labarin Abdul Jabbar babu buƙatar dawo da shi, domin kuwa abu ne sananne kuma buɗaɗɗe, kusan kowa ya sani. Wato abin da ya faru tsakaninsa da tsohuwar gwamnatin jihar Kano, wato lokacin Ganduje, wadda a lokacin ne aka tafka muƙabala, wadda Abdul Jabbar ke kiranta da suna wasan kwaikwayo, wanda a muƙabalar ne idan kun tuna aka ɗauko malami daga ɓangaren Izala, aka ɗauko wani daga ɓangaren Salafiyya, aka sake ɗauko wani daga ɓangaren Tijjaniya, sannan aka ɗauko wani malamin daga ɓangaren Ƙadiriyya. Dukkansu suka yi ruwan rubdugun rugu-rugu akan Abdul Jabbar shi kaɗai. Shi dai Abdul Jabbar, kamar yadda kowa ya sani, ɗan Ƙadiriyya ne, hasali ma a jihar Kano gidansu ne tushen Ƙadiriyyar. Sai dai fahimtarsa ta bambanta da fahimtar wasu 'yan gidan Ƙadiriyyar, wato 'yan gidansu Abdul Jabbar, kamar Sheikh Karibullah Sheikh Nasir Kabara, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin masu yaƙi da Abdul Jabbar, kuma yayan Abdul Jabbar ɗin ne. To a taƙaice dai, kamar yadda aka sani, Abdul Jabbar na ci gaba da zama a garkame a gidan gyaran hali na Kurmawa da ke jihar Kano, wanda a can ne aka kulle shi, kuma har yanzu yana can a kulle a gidan yarin. Akan wannan ne kuma shugaban 'yan Shi'a na Najeriya, Sheikh Ibrahim Zakzaki, ya fito ya yi magana. Kafin mu ɗora a labarin, ga abin da Sheikh Zakzaki ya faɗa akan wannan takaddama ta Abdul Jabbar.
Janar, muna magana ne dangane da kes ɗin Malam Abdul Jabbar. Muka ce to mu san wani interest su mahukumtan yanzu suke da shi na riƙe shi har yanzu, don ba wani dalili na riƙe shi, ganin cewa kes ne wanda ke baya da za a yi a mizanin hankali a tabbatar da shi. Wato mutum ne yake cewa wannan hadisi an mai da manzan Allah tamkar kaza kenan, sai aka ce shi ya ce wa manzan Allah kaza. To idan kenan suka yi, to ai da kace to ina wai aka ka samu wannan? Ya ce wannan ai kaman an raina annabi ne, an maishe shi tamkar kaza. Ni ba zan faɗi kansa ba, kar kuma zuwa ce ni ma na ce. To sai aka ce a tafau shi ya faɗi wannan kaza. To sai yake muke cewa to shi hadisi, ko mutum yadda ko kare yadda, su hadisai ainihin mahukumta na baya, sarakai, sun yi wasa da hadisan annabi, sun sa an masu hadisai kuma sun sa an jirkita masu hadisai, sun yi amfani da su don biyan bukatan kansu. Kuma da yawan hadisai da yawa wanda suka yi a kan kin annabi ne da iyalan gidan annabi. Saboda haka ainihin shi ba mu ce maka duk hadisi duk bai da kyau ba, a'a, ana tantancewa ne. Wa'annan littafan da suke ce musu sahihai, to ai mutane ne suka sahaha su, ba alkur'ani ne ya sauka ya ce muku waɗannan littattafan ingantattu ne ba. Ba aya ne ta ce inna nahnu nazzalna al-bukhari wa muslim wa inna lahu ma lahafiz? Ba ta ce ba za ku ji ai gashi nan Allah ya ce haka, kuma ya ce inna nahnu nazzalna dhikra ne wa inna lahu hafizun. Kuma tabbas alqur'ani Allah ne ya kare alqur'ani. Dole littattafan da suka gabata wanda ya saukar annabawa bai kare su ba, ya bar musu al'umman ne, saboda sun iya jirkitawa, sun iya cirewa su ƙara. To shi alqur'ani ba za a cire wani abu a ciki ba, kuma za a yi ƙarawa ba. To amma me, ana jirkita ma'ana, ana kuma ƙirƙiran wa'yansu labarurruka na ƙarya a ce su ne fassararsu. Wannan sanannen abu ne, ba wani wanda yake musun hakan. Al misali, ayoyin da suka sauka suna magana dangane da wa'yansu mutane, an san su ayyananu. To amma an sun su iya 'ya'yansu sun riƙe mukamai, ba yadda za a yi a ce kai malami ne kana tafsiri, gwamnan garin aya ta sauka kan ubansa, sannan ka karanta tafsirin ka ce wannan ayan ta sauka ne dangane da uban gwamna. Ka san ba ka iya ba, sai ka ce dangane da waɗansu munafukai ne da ba san su ba. Shi kenan, gwamna ya san babansa ne, amma dai ba wanda isa ya faɗa. Saboda haka nan aka dunga jirkita, an san a dangane da wane ne aya ta sauka na yabo, amma ba a san mutum.
Sai a ce ta sauka dangane da wani daban. An san ayan ta sauka dangane da zargi kan wani kuma, amma shi kuma 'ya'yan suna riƙe da manyan mukamai, sai a ce wasu ne daban. Amma mutanen lokacin fa sun sani, ba ba sani ba, kuma ya wanzu a wayansu littattafai har ya zuwa yau ɗinmu. Saboda haka ainihin sannan kuma sun sa ma an ƙirƙira musu hadisai, suna da waɗansu wada'un ake ce musu, masu kawai shi sarki musulmi ne zai nishaɗe ce shi ba hadisi ne da ya ce ai kaza, sai a ce za a duba ranka ne, sai a ƙirƙiro hadisin da isnadi kawai a ce abin da yake so a mashi hadisi akai. Amma labarin wani sarkin musulmi a gidan wanka, irin wani gidan wanka irin nasu na da wanda ke gidan wanka ne kamar yana sai akwai tantabaru, sai yana ta wasanni da tantabaru da ta wasu kan yana da raku, sai alƙalin alƙali ya shigo. Shi kuma alƙalin alƙali a lokacin sai ka babban malami a zamanin su, kamar babban mabuti. To sai ya shigo, sai ya gan shi, sai ya ji kunya shi sarki musulmi, sai ya ce mashi gafata malam, ko da kalmar da ake gaya ma malamai na girma, na faɗa da Hausa don haka muke cewa su a yadda suke faɗi. Sai ya ce ya shek, wani me aka samu dangane da wani hadisi aka samu dangane da wasa da tantabaru? Sai ce na'am, an wani an wani an wani an wani, manzo Allah yana wasa da tantabaru. Sarki musulmi ya shiru, da ya dawo fada ya ce duk tantabarun nan gaba ɗayansu a yanke su, a yanyanka su. Ya ce tantabarun da suka sa aka yi wa annabi ƙarya. Kaga shi ma ya san ƙarya aka yi ma annabi.
Shi dai Abdul Jabbar, kamar yadda aka sani, ana zarginsa ne da cewa ya yi kalaman ɓatanci marasa kyau akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma tunda ake masa wannan zargi har zuwa yau bai taɓa aminta ba, bai taɓa karɓa ba, bai kuma taɓa yadda da zargin ba, wanda shi a ɓangarensa yake cewa kare martabar ma'aikin yake yi, wanke sa yake yi daga ƙazantar da aka zuba masa. Daga cikin abubuwa marasa kyau da ake zargin Abdul Jabbar ya faɗe su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani hadisi ingantacce wanda duk musulman ahlus sunna sun yadda da shi, sun gamsu da shi 100%, wanda hadisin ya tabbatar da cewa annabi yana da kwarkwata a kansa, har ma yana zuwa gurin wata mata mai suna Ummu Haram ya ɗora kansa akan cinyarta. Ita kuma Ummu Haram sai ta dinga tsefe masa gashin kansa, tana cire masa waɗannan kwarkwata. Wannan hadisi ne wanda duk malaman da suke faɗa da Abdul Jabbar sun yadda da shi 100%. To kasancewar a bisa al'ada kwarkwata idan ma akwai wani abu da yake kawo ta, to babu kamar ƙazanta. Idan mutum ya kasance ƙazami ne, wato baya wanka, ba kuma ya wanke tufafinsa, wato kayan da yake sakawa a jikinsa. Daga nan sai kwarkwata ta samu gurin zama, sai ta hau kansa, wato kan gashinsa, sai kuma ta mamaye tufafin da yake sakawa, duka a dalilin ƙazanta. To kasancewar wancan hadisi ya tabbatar da cewa annabi yana da kwarkwata a kansa, sai Abdul Jabbar cikin fushi ya fito ya faɗa cewa an mayar da annabi kamar wani ƙazami. Shikenan kuwa sai aka yi carab aka ce Abdul Jabbar ya ce wa annabi ƙazami, wa iyazu billah. Daga nan ne kuma aka tattara aka tafi wajen muƙabala, aka titsiye Abdul Jabbar akan cewa sai ya nuna wannan kalma ta ƙazami da ya faɗa akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Abdul Jabbar ya kasa nuna wannan kalma ta ƙazami a cikin hadisin, wanda a dalilin haka ne aka kai Abdul Jabbar kotu, shi kuwa alƙali Ibrahim Sarki Yola ya yanka masa tikiti zuwa kurkuku. Ɗaliban Abdul Jabbar dai sun sa rai, sun kuma yi tunanin gwamnan yanzu, wato Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, zai yi wani abu akan malamin nasu. Sai dai yanzu kuma sun ga alama abin da suke sa rai ba lalle ne ya yiwu ba.